Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da irin abubuwan da suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, sakamakon irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali da Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin nan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Babu shakka, mai sauraro, idan kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen AES, Nijar, Mali da Burkina Faso, na san cewa za ka san cewa ƙungiyar AES ƙungiya ce wadda a yanzu haka take matuƙar taimakawa waɗannan ƙasashe. Haka zalika, da ba don wannan ƙungiya ba, a halin yanzu ba za a samu wannan haɗin kan ba. Haka zalika kuma, da ba don wannan ƙungiya ba, abubuwa da yawa ba za su faru ba. Haka zalika kuma, al'amuran ci gaban waɗannan ƙasashe, Nijar, Mali da Burkina Faso, da ba don wannan ƙungiya ba, ba lallai su samu ci gaban da suka samu ba a halin yanzu. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni domin ku saurara ku ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda kowa a halin yanzu ya kamata a ce ya tsaya ya saurari cikakkun rahotannin, ba don komai ba illa irin abin da yake shirin faruwa a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Sunana Mohamed Gabda, ni ne vice president na comité de soutien na Arlit. To lalle ƙarshen matuƙar farin ciki ne da muka ga yau president ɗinmu, shugaba le général d'armée Abdurrahman Tchiani, ya tako kawai shi har ya zo har Arlit makura, inda mutane ba su tsammani, kuma aka gani aka tabbata haka nan ne. Kuma ya zo kuma ya biyo par voie terrestre don idan ya tabbatar da matsaloli. Ya biyo ta ƙasa, hanya ta ƙasa, ya shiga cikin mota ya zo har Arlit don saboda ya gani da idanun shi, ba cikin an ce mini ba, ya ga wahalar da talaka suke ciki, kuma ya gani ta wace hali za a kawo gudunmawa shi bisa gare ta. Tunda gaskiya Allah, président ɗinmu muna mishi godiya bisa jan ƙoƙarin da yake yi tun da suka hau le 26 2023, bisa jan ƙoƙarin da suka yi ta badawa ga décision manya-manya wanda suka ɗauka, wanda ba kowane président ya iya ɗauke su ba, suka ɗauke su kuma suka aikata su, kuma don saboda talaka ya ji daɗi, ya kwana gidan shi lahiya, ya ci, ya yi rayuwa mai kyau, mu baro mu bayan mu kuma abin kirki.
Sani cewa na Arlit gari ne wanda saboda gino arzikin ƙarƙashin ƙasa ma ne aka kawa shi. Akwai arziki da yawa a wannan yanki. Kamfanoni na ƙasashen waje da suke mallaka wannan arzikin.
Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce daga yanzu ta ƙare, ya karɓe lasisin ya maido arzikin ga hannun 'yan ƙasa. Ku da annan Arlit, ya kuka ɗaukar labarin cewa arziki ya komo hannu?
Haba, albishiri ne babba wanda da muka ji shi mun yi murna, mun yi murna matuƙa, kuma mun yi da ba ma bisa ga wannan tahiyar ta amshe wannan arziki. Mun ka ji daɗi, muka yi mishi godiya bisa ga wannan. Muka yi manifestation, muka yi declare kuma na jin daɗinmu a matsayinmu na membre na comité de soutien. Nan Arlit babu irin wannan matakan, su ne wanda ma suka yi musu daɗi a ƙwarai cikin tahiyar nan. Paske yau in akwai wanda suke wahala bayan 'yan Arlit ne, su da ake zowa cikin garinsu a zo a ɗebi arziki kuma a baro mu da ƙura. Ina tune da wata shekara a wajen 2005 inda su 'yan Areva, lokacin nan ba Orano ba, suka yi fêter kin 100 000 tonnes d'uranium. Mu kuma muka yi fêter kin buhu ba komi na shinkafa. Saboda Allah muna kallo shekara wajen 40 aka zo aka kwasa aka bar mu, mu sai ƙuran nan, sai rashin lahiya, sai rashin talauci da chômage. Donc shi ne wannan abun vraiment mu da mai gida ɗauki wannan matakin mun yi mishi goyon baya. Kai goyon baya yanzu ne ma muka fara, inda duk kuka tai muna tare da ku sahe da maraice.
Tunda arziki ya komo hannunmu 'yan ƙasa, hannun gwamnati, wace shawara za ku ba da ku mazauna Arlit yadda za a iya a sarrafa waɗannan kamfanonin domin ci gaban wannan yanki?
To yanzu abin da ya kamata illa kawai a kawo tsari, tun lokacin da nasaru suka tahi, yau wajen shekara guda duka babbaku ne suke tafiyar da wannan usine ɗin. Babu nasara ko guda. Pour dire que duka muna da expertise wanda ya kamata mu tafiyar da.
Akwai manyan masana 'yan Nijar da suka iya aiki.
Akwai manyan masana 'yan Nijar wanda suka iya aikin. Kenan abin da ya kamata yanzu illa mu gani wannan arzikin namu wani irin transformation muka iya mu bashi ya zama mai unhwani ne a cikin ƙasanmu da kuma kewaye da AES duka, ya zamanto sun ci unhwanin wannan arzikin namu da Afirka dukan ta gaba ɗaya. Kuma na yi imani da manyanmu sun yi mu wannan dogon nazarin bisa ga calcul inda za su yi ya zamanto wannan arzikin ya biya mana bukatanmu fiye da yadda za a biya ma wa'ansu buƙata.
Rawar gani wajen wayar da kan al'umma, musamman ma domin karɓa kiran magabata na tarban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Ga abin da Muhammad Gabda ke cewa gaban Alhaji Abakar Bizo.
Sunana Muhammad Gabda, ni ne vice president na comité de soutien na Arlit. To lalle ƙarshen matuƙar farin ciki ne da muka ga yau président mu shugaba le général d'armée Abdurrahman Tchiani ya tako kawai shi har ya zo har Arlit makura inda mutane ba su tsammani, kuma aka gani aka tabbata haka nan ne. Kuma ya zo kuma ya biyo par voie terrestre don a tabbatar da idan ya tabbatar da matsaloli. Ya biyo ta ƙasa, hanya ta ƙasa, ya shiga cikin mota ya zo har Arlit don saboda ya gani da idanun shi, ba cikin an ce mini ba, ya ga wahalar da talaka suke ciki, kuma ya gani ta wace hali za a kawo gudunmawa shi bisa gare ta. Tun da gaskiya Allah, président mu muna mishi godiya bisa jan ƙoƙarin da yake yi tun da suka hau le 26 2023, bisa jan ƙoƙarin da suka yi ta badawa ga décision manya-manya wanda suka ɗauka, wanda ba kowane président ya iya ɗauke su ba, suka ɗauke su kuma suka aikata su, kuma don saboda talaka ya ji daɗi, ya kwana gidan shi lahiya, ya ci, ya yi rayuwa mai kyau, mu baro mu bayan mu kuma abin kirki.
Sani cewa na Arlit gari ne wanda saboda gino arzikin ƙarƙashin ƙasa ma ne aka kawa shi. Akwai arziki da yawa a wannan yanki. Kamfanoni na ƙasashen waje da suke mallaka wannan arzikin. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce daga yanzu ta ƙare, ya karɓe lasisin ya maido arzikin ga hannun 'yan ƙasa. Ku da annan Arlit, ya kuka ɗaukar labarin cewa arziki ya komo hannu?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a hali yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan al'amarin ci gaba da yake so ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu da yawa a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suka saurari waɗannan rahotanni. Kamar yadda a yanzu haka wasu suna ganin cewa Ya kamata a ce ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ƙara zage dantse wajen ganin cewa sun ƙara kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar gudunmawa dangane da wasu al'amuran da suke faruwa. Sai dai kuma har yanzu, mai sauraro, ka san cewa waɗannan ƙasashe guda uku suna haɗe ba don komai ba illa ganin yadda za su tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. To a yanzu haka me za ka iya cewa, mai sauraro, dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka bayyana. Mutane da yawa a halin yanzu daga ƙasar Nijar, wasu kuma daga ƙasar Mali, daga ƙasar Burkina Faso, sun fito suna yabawa bisa irin namijin ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi a kodayaushe. Kuma duk wannan fafutukar da yake ba don komai ba illa don ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa su ma sun bayyana haka. Haka zalika suna fatan alkhairi dangane da wannan lamari, inda mai sauraro na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari wannan bidiyo, kuma na san cewa za ka bayyana ra'ayinka a kai. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotannin. Muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.